Dama ba za a ce a dole, wato a yanayi na cikowa da cunkoso da sauransu, ba za a ce a dole sai an tsaya an tsawaita addu'a irin wannan ba. Idan akwai dama sai a yi, idan babu dama sai a takaita addu'a dan kar ya riko kawilan to wa yarfa'u yadayhi thumma yarfi jamratul wusta kazalika. Sannan zai je wajen aljamra ta biyu, ita ma zai yi irin abin da ya a jamra ta farko, sai ya koma hagu, wato dai hagun jamra din bayan jifa ta fuskan garin alkaba kenan, ta fuskan alƙibla, wato jamra ta qiyaman tawilan, wa yarfa'u yadayhi thumma yarmi. Jamra ta uku ita ce jamratul Aqaba, wato babbar jamra kenan, wance aka yi jifanta a rana ta farko ita kadai. Wala yaqifu inda, kuma baya tsayawa a wajenta. Wa yaqul, sai ya ce, hakaza ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaf'al, haka na ga manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi yana aikata. Mun san dama Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yana da wannan al'ada. In kana so ka ga yaya hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake, to ka kalli hajjin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar kawai. Yana da bibiyan asar ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wajen ibadan hajji. To wato dai abin da ake hadisi yake koya mana kawai, ana addu'a kuma ana tsawaita addu'a a wajen jamra ta farko da jamra ta biyu, banda jamra ta ƙarshe. Babu du'a inda aljamratain. Wa qala Muhammad: حدثنا عثمان بن عمر أخبرنا يونس عن الزهري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا رمى الجمرة التي تلي مسجد منى يرميها بسبع حصيات، يكبر كلما رمى بحصاة، ثم تقدم أمامها فوقف مستقبل القبلة رافعا يديه يدعو، وكان يطيل الوقوف. ثم يأتي الجمرة الثانية فيرميها بسبع حصيات، يكبر كلما رمى بحصاة، ثم ينحدر ذات اليسار مما يلي الوادي فيقف مستقبل القبلة رافعا يديه يدعو. ثم يأتي الجمرة التي عند العقبة فيرميها بسبع حصيات، يكبر عند كل حصاة، ثم ينصرف ولا يقف عندها. قال الزهري: سمعت سالم بن عبد الله يحدث مثل هذا عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم، وكان ابن عمر يفعله. Wato wannan dai yana maimaita mana ma'anan hadisin da ya gabata ne a da dukkan abin da ya kunsa ciki, banda isnadinsa da ɗan bambanci a isnadi. Wakala Muhammad a nan ana nufin Muhammad ibn Bashar, duk da an ta maganganu akan wa ake nufi, wasu ce Az-Zuhli, wasu, amma dai mafi inganci dai Muhammad ibn Bashar. Yace Usman Ibn Umar ya bashi labari daga Yunus daga Az-Zuhri. A ga nan Az-Zuhri ya yi irsalin hadisi, ko da yake wasu sun ce a can abin da aka faɗa a ƙarshe, qala Zuhri samitu Salim ibn Abdullah yuhaddisu misla hadha an abihi an nabi, shine isnadin hadisi. Wato isnadin hadisin a ganin shine abin da aka kawo a ƙarshen nan. Ko da yake malamai da yawa sun yi ta'akkubin wannan maganin cewa yuhaddisu misla hadha yana nuna cewa ba hadisi ɗaya ba ne. Dan da ya ce yuhaddisu bi hadha, to kaga yana nufin hadisi ɗaya ne, amma ya ce misla hadha, to yana nufin kwatankwacin wannan isnadin. Saboda haka yanzu a nan shi ma al-Imam al-Bukhari ya yi ta'aliƙin wani riwaya ne kuma ƙari, dan haka ya zama hadisai guda biyu ne a nan wajen. Wannan Imam al-Bukhari ya yi ta'aliƙin shi daga Zuhri, wannan al-Imam Zuhri ya yi irsalin shi. To amma dai hadisi ne da yake isnadin sa sananne, a gaya can shine hadisin da aka gabatar na Sayyidina Abdullahi Ibn Umar din, kuma shine wannan hadisin yuhaddisu misla hadha din. Saboda haka babu gababa a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya jefa jamran da take kusa da masallacin Mina. Masallacin Mina shine masallacin Khaif ko? Sanannen dai masallaci da aka sani a Mina, wanda yake yana daga cikin sunna yin sallah a wajensa, domin masallaci ne da manzanni suka yi sallah a cikinsa. Yana jifa da hasayat guda bakwai, yukabbiru kullama rama bi hasatin, thumma taqaddama amamaha fa waqafa mustaqbil al-qiblati rafi'an yadayhi. Wata ita ta farko kenan da ake ce ma aljamratud dunya. Yana jefa ta, yana kabbara tare da kowace hasa, sannan ya matsa a gabanta, ya tsaya yana mai fuskantar alƙibla, rafi'an yadayhi ya Wa kana yutilu al-wuquf, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsawaita tsayuwa, kamar yadda muka ce kimanin abin da mai karatu zai karanta suratul Baqara. Thumma yati al-jamrata ath-thaniya fa yarmiha bi sab'i hasayatin yukabbiru kullama rama bi hasatin thumma yanhadiru dhata al-yasari mimma yali al-wadi fa yaqifu mustaqbil al-qiblati rafi'an yadayhi yad'u. Haka dai wato abin da zai yi aljamratul ula shi zai yi aljamratul thaniya. Thumma yati aljamrata allati inda al-aqaba, sannan ya zo jamratul Aqaba fa yarmiyaha bi sab'i hasayatin yukabbiru inda kulli hasatin thumma yansarifu wa la yaqifu indaha. Ita ba zai tsaya a wajen ta yi addu'a ba. Qala az-Zuhri: sami'tu Salim ibn Abdullah yuhaddithu mithla hadha an abihi an an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, wa kana ibn Umar radiyallahu anhu yaf'alu. Watan al-Imam az-Zuhri ibn Shihab ya ce ya ruwaici makamancin wannan daga Salim ɗan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma shi ma Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ɗin nan yake yi a nan wajen, to haka shi ma yake, saboda khudhu anni manasikakum. Yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin komai a wajen wannan ibada. Wato a nan yana nuna mana dai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin jamarat da addu'a bayan jamra, kamar yadda muka ce wannan idan dama ta bayar ba zai zama akwai takurawa ga wasu mahajjata ba ko kuma arrada kai ga cuta. Babu tibi ba da ramyil jimari wal halqi qabla al ifada. Wannan babin yana magana akan sanya turare bayan jifa, ana nufin jamratul Aqaba, watan jifa na ranar farko, wal halq da aski kafin tawaful ifada. Kamar yadda muka sani, mahajjaci baya tahallul sai ya haɗa biyu daga cikin huɗu na waɗannan nusuk ɗin da ake yi ranar yawmun nahar, yawmal hajjil akbar. Ko da yake a wajen malaman Malikiya ba a ƙaddamar da wani abu akan jamratul Aqaba cikin hudun, ita dole a ƙaddamar da ita, jifan jamratul Aqaba. To bayan jamratul Aqaba, in ka so in ka yi aski bayan jamratul Aqaba mubasharatan, to ka yi tahallulul asghar, zaka iya komai banda alaƙan aure. Idan ka ƙaddamar da tawaful ifada, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to zaka iya ƙaddamar da tawaful ifada sannan kai aski, sannan kai hadaya, kai yanka. Ya danganta da wanne ka ƙaddamar. To amma hadisai sun zo wanda suka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa wanda ya ƙaddamar da komai a wannan ranar, if'al wala haraj. Ranar ɗauke haraj ne, wato komi ma mutum zai yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi if'al wala haraj. Wannan ya ce lam ash'ur hatta ramaitu qabla ko halaktu qabla an armi, ya ce if'al wala haraj. Wannan ya ce nahartu qabla an ahlika, ya ce if'al wala haraj. Wato duk abin da mutane suka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi, babu haraj. A nan an sami saɓani. Malaman Malikiya sun tsaya ƙwarai akan tartibin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, saboda khudhu anni manasikakum, kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, haka yi umarni. Illa duk inda aka ce if'al wala haraj, to sai su ɗauka wannan rangwame ne ga wanda yayi ababin kuskure ko mantuwa, amma ba dama ce ta a ƙaddamar da duk abin da ake so akan wani a kowane yanayi ba, kuskure ko mantuwa ko lalura na kowane jama'a. So a ganin su, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce if'al wala haraj, duk wanda mutum ya kaddamar a ciki yayi. Ka ɗauki duk wanda kake so ka kaddamar da shi, babu laifi. Da haka kawai ka zaɓi wanda kake so ka kaddamar. To.
Amma gaskiya malaman Malikiya a gani na hak na tare da su a cikin wannan matsala. Domin abin da muke buƙatar mu fahimta, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam dai haji ɗaya. A wannan haji ɗaya sai ya ce ku yi koyi da ni a aikin hajjinku. Ko? Kuma a wannan hajjin sai mutum sama da 100,000 suka zo suka yi hajji tare da shi. Kuma iyakan hajjin su kenan, wasu mafi yawan su ma ranan suka fara ganin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai mafi yawa, kamar ka ce fiye da 80 cikin 100. Ranan suka fara ganin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ranan suke koyon ma ibadan hajjin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yuyuwan a sami rashin sani ya sa a yi abubuwa ba da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda ya ce ku zo anni manasikakum ba, dama wannan ai warid, ko ba haka ba? To saboda haka shi yasa duk wanda ya zo ya ce ya Rasulullahi, ni sai na fara kaza kafin kaza, sun san dai abubuwan da ake yi, amma tun da ba an yi an yi an maimaita, kuma ka san ibadan hajji ibada ce da koma ka karanta, kaddara kai malami ne ka karanta shi a littafi. Ana yawan ba da kissan Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani ko? To ko shi dai ko Abu Hanifa duk ana faɗa. An ce da ya je hajji sai da aka yi ta cin gyaransa. Abu Hanifa an ce an masa gyara huɗu a wajen aski kaɗai. Ko duk da faɗin iliminsa, saboda mene? Saboda ibada ce a aikace. Wato in dai ba a aikace ka santa ba, duk yadda ka santa a takarda a karance, to in ka zo a aikace sai an dinga maka gyara. Wanda ya yawaita zuwa ya fi ka sani. To balle kuma wanda a'a, ko a aikatan ma ba wani sani, karatun kila bai fi a ranan aka gaya mashi ga abin da zaka yi, ga abin da zaka yi cikin abubuwan da jahiliya suke yi, ga wanda shari'a ce addini ta yadda a yi, addini ya yadda a yi, ga abin da addini bai yadda a yi ba cikin abubuwan jahiliya. Ko zai yuyu a shari'a ta tabbatar da wasu abubuwa ta kora wasu, saboda dama dai aikin hajjin nan ibada ce wadda wato ana yin ta a annabawan da suka gabata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da abin da yake tun a shari'an Annabi Ibrahim da manzannin da suka zo bayansa, ya kora abin da wato mutanen jahiliya suka kakkara a ciki. Da haka babu mamaki a sami irin wannan mutum ya zo ya ce ai ni na manta na yi kaza kafin kaza, ko ban sani ba na yi kaza kafin kaza. Dalilin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi kayi ba komai, kayi ba komai, kayi ba komai. Amma ba yana nufin, a fahimtar malaman Malikiya, ba dama ce ta haka nan ba dalili ka kaddamar da abin da ka so ka jinkirta wanda ka so daga cikin waɗannan ibadun ba. Ina fatan mun fahimta. To amma nan Nana Aisha sai gashi kuma ta ruwaici cewa ta tsayyaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani kuma a wajen malaman Malikiya, turare kauli mafi shahara a Malikiya, dan akwai kaulan, kaulin da yafi shahara, turare yana tafiya tare da zuwa wa iyali, wato shi ma da farauta shi ma ba za a yi shi ba har sai bayan tahallul, wato sai bayan tawaful ifada. To amma a wannan kaulin da yake shi ma dai kauli ne a cikin mazhaban Malikiya kuma da zan حدثنا عبد الرحمن ابن القاسم أنه سمع أباه وكان أفضل أهل زمانه يقول: سمعت عائشة رضي الله عنها تقول: طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي هاتين حين أهرم ولحله حين أحل قبل أن يطوف، وبسطت يديها رضي الله عنها. A wannan hadisin ganan daga Ali ibn Abdullah, malamin al-Imam al-Bukhari al-Madini, daga Sufyan shine Ibn Uyayna, daga Abdurrahman ibn al-Qasim annahu sami'a abahu al-Qasim ibn Muhammad kenan, wa kana afdala ahli zamani, wato yana yabawa baban, ana yabawa baban a cikin wannan riwaya. Akwai wani riwayan ma حدثنا عبد الرحمن ابن القاسم وكان أفضل أهل زمانه أنه سمع أباه وكان أفضل أهل زمانه. Duka biyun an faɗa haka akan su, amma dai duka mun san ba boyayyen abu bane dalilin kiran Abdurrahman wa kana afdala, sorry, kiran Al-Qasim wa kana afdala ahli zamani, saboda yana cikin al-fuqaha sab'a ko da aka sani, fuqaha Madina, wanda suke an yi ijma'i cewa a cikin tabi'ai malamai na Madina babu irinsu. Al-Qasim ibn Muhammad yana ciki, Urwa ibn Zubair Allah ya kara musu yarda yana ciki, Sa'id ibn Musayyab yana ciki, Abdullahi ibn Utbah ibn Mas'ud yana ciki, Kharija ibn Zaid ibn Thabit yana ciki, Abu Salama ibn Abdurrahman yana ciki. Dukansu waɗannan su ake kiransu a alfuqaha sab'a, wato manya-manyan malaman Madina guda bakwai. Yana cikin dalilin da yasa aka ce mishi wa kana afdala ahli zamani. Yace ya ji Nana Aisha tana cewa tayyabtu Rasulullahi. Sulaiman ibn Yasar shi ma yana ciki. Tayyabtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadayya hataini, wato na sanya turare ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wannan hannayen na wata nuna hannayenta, hina ahrama, wato lokacin da ya niyya, ba ana nufin lokacin da ya sa ihrami ko bayan sanya ihraminsa ba, wato dai da ya niyyan fita zai tafi hajji daga gida kafin ɗaukan ihrami. Mun san wannan yana daga cikin ladubba, ba lokacin da aka riga aka ɗauki ihrami ba. Wali hillihi hina ahalla, haka kuma na tayyabtuhu li hillihi, wato ga hil ɗinsa lokacin da ya yi ihlal, wato ya fita daga ihrami, shine bayan ramyu jamratul Aqaba ɗin kenan, lokacin da ya zo a muhassab, kamar yadda za mu gani a gaba. To amma dai malamai sun yi ta maganganu akan wannan hadisin, musamman lura da cewa Nana Aisha Allah ya kara mata yarda bata kasance tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba sai dai bayan jamarat ɗin gaba ɗaya. Mun san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya irdafin su Fadl ko daga Arafa zuwa har wajen jifa. To amma dai da yake ta ce kafin jifa ne, kafin tawafi ne, wato dai a nan wannan hadisin ya ragowan malamai banda malaman Malikiya cewa za a iya sanya turare kafin tawaful ifada bayan an yi biyu daga cikin waɗannan nusuk ɗin, wato in aka yi jifa aka yi aski, to shikenan har turare ya halatta ga mutum, ba kawai sanya tufafi da yankan farce da sauran abubuwan mahzuratul ihram ba, a har turare ma za a iya sawa. Abinda kawai ba za a yi ba shine zuwa wa iyali. To malaman Malikiya suka ce a wannan dai akwai abin da yake nuni zuwa gare shi, kila a ambatanta ma qabla an yaqufa yana nuna mana cewan wata ruksa ce, amma asalin shi ba a yi sai bayan ɗawafi. Shi yasa ai bata ce qabla an yarmiyal jamrata ba ko qabla an yahlika ba, sai ce qabla an yatufa, dan a nuna cewan akwai wata ruksa ce aka samu, amma ba shine asalin ba, asalin yin shi bayan tawafin ne. Wallahu alam. Wa basatat yadayha, mun san dai tawaf anan ana nufin tawaful ifada ne, babu kokonto, wanda yake shine rukuni na aikin hajji. Hajji yana da tawafi guda uku. A tawaful qudum wanda yake farilla ne, sannan tawaful ifada wanda yake rukuni ne, Sannan tawaful wada'i a wajen malaman Malikiya sunna ne, amma a wajen wasu malamai shi ma farilla ne. Mun san bambancin su ko? Tawaful qudum yanjabiru bidam, idan mutum bai sami yin sa ba zai tawaful ifada la yanjabir, dole ne a yi shi, ba jinin da zai iya zama a matsayinsa, ko saboda rukuni ne. Wada'i ne, watan tawaf farilla ne, tawaful wada'i farilla ne. Kamar yadda zamu gani, hadisin yana nuna matukan muhimmancin sa da yanda shari'ar wajen wasu malamai kuma kamar malaman Malikiya sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi, amma ba farilla ba. Haka idan mutum bai sami yi ba, babu komai a kansa. Wajen wanda suka ga cewan farilla ne, to kaga idan ba a yi shi ba dole sai an yanka kenan. حدثنا مسدد حدثنا سفيان عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس قال: أمر الناس أن يكون آخر عهدهم بالبيت إلا أنه خفف عن الحائض. Wato wannan yana magana akan tawaful wada din. Ga hadisin nan da isnadin shi daga Musaddad ibn Musarhad, daga Sufyan ibn Uyayna, da isnadin sa dai zuwa ga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yace an umarci mutane ya zama ƙarshen alƙawarinsu da ɗakin Ka'aba, watan ƙarshen abin da za su yi a ɗakin a Makka shine tsawafi, zama tsawafi da ɗakin Ka'aba, wanda yake bayan shi kowane aiki. A wasu malamai ma suka ce in kai wani aikin ma to sai ka koma ka ƙara yin tawafi, in dai wani aiki ne wanda yake kuma daban shi ma daga ainihin wato ibada. Wannan yasa wasu daga cikin malamai kamar Annafrawi a cikin malaman Malikiya suka tafi akan cewan tawaful wada'i shi ibada ce mustaqilla, baya cikin ibadan hajji ko umra. Duk wanda ya zo Makka, in dai baƙo ne ya shigo Makka, to in zai bar Makka ana son ƙarshen abin sai ya bar gari. Don haka ba yana cikin ainihin ibadar bane. To amma hadisan da za mu karanta abin da zai raba hana shi ya zama sashin ibadan hajji, sashin ibadan umra. Kuma kamar yadda muka sani, mutum ba zai shiga Makka ba sai da niyan hajji ko umra, sai dai idan mutumin da yake taraddud ne, watan wani dalili ya sa yana yawan kai kawo a garin Makka saboda dalilin aiki ko makamancin wannan. Amma in dai ba haka ba, to ba za a shiga ba sai da ɗayan niyan ɗayan waɗannan ibadodi. To an yi wa mutane umarni abin da za su yi na ƙarshe ya zama shine wato ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Sai dai an yi wa mai haiba takfifi, saboda ɗawafi kamar sallah ne, sallah kuma ba a yin shi babu tsarki. Don haka idan tana da haiba to an khaffafa mata, ba sai ta yi ba. Saɓanin tawaful ifada, shi kaga ba abin da zai ɗauke mata shi. Shi yasa wasu malamai suka tafi akan cewa a ko da za ta yi shi a haka ɗin, in ta yi wanka ta gyara jikinta sai ta yi, ko kuma a'a ta tsayar da jinin in tana da yadda za ta iya tsayar da jinin ta samu ta shiga, saboda ɗaki bai halatta. Wahb an Amr ibn al-Harith an Qatada anna Anas ibn Malik radiyallahu anhu haddathahu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء ثم رقد رقدة رقدة بالمحصب ثم ركب إلى البيت فطاف به عفوا. Wato wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Sayyidina Anas ibn Malik yace manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi yayi sallan azahar da la'asar da magriba da isha, sannan ya ɗan yi ruqud haka. Wato an ce raƙada shine mutum ya ɗan kwanta ya ɗan huta haka, ya ɗan kishingida kaɗan. Lafuzan namu ne na Hausa Ba in zaka jingina su zuwa ga sunaye masu girma sai ka rasa yadda zaka jingina su. So a yafe mana. A bil muhassab, muhassab a ga nan tsakanin Mina da Makka, waje ne tsakanin Mina da Makka. A Aziziya waje ne tsakanin Mina da Makka. To a nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Ko da yake malamai gaba ɗaya sun tafi akan shi tsayuwa a muhassab ɗin ba sashin ibada bane na hajji, kawai dai ya faru ne wato cewa a nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya saboda daga nan kama hanyar Madina, kamar hanya ce da za a kama hanyar Madina, don haka sai ya zama mai sauƙi daga nan kawai a kama hanya, a shiga Makka a yi tawafi kuma a dawo a kama hanya. Amma dai baya cikin ibada, amma mutum ya sami dama ya yi abin so ne, ba domin kudu an nima na suka kuma duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma haka sayyidina Abdullahi ibn Umar yake, duk abin da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shi ma yana yin sa. Kuma da yake ibadan hajji kamar yadda muka sani ibada ce ghairu ma'qulatil ma'ana, to ita kuma ibadan da take ghairu ma'qulatil ma'ana mafi yawan abubuwanta ghairu ma'qulatil ma'ana, wato ta'abbud ne. Shi kuma abin da yake ta'abbud kawai zaka yi yanda aka yi, in ba haka ba ko jifan ai kaga to dan me zaka je kana jifan wani dutse? To amma shari'a ce ta ce ka yi hakan kawai sai ka yi biyayya ga Allah, saboda ka sami mutlaƙin biyayya ga Allah kawai. Allah ya ce in yi nayi, ba tare da aiki da wani ƙwaƙwalwa ko gano menene hikima ko kaza, domin wannan gano hikima da sauransu sashi ne na hazzun nafs, sashi ne na rabon rai, ko rai ta gano me yasa aka ce ta yi sai ta so abin ta yi saboda wannan dalilin. To shari'a tana son ka yi mata biyayya kawai don Allah, Allah ya ce ayi ayi kawai saboda Allah ya ce ayi. To sannan sai ya tafi. To wannan yana nuna mana kuma ainihin lokacin jifa shi ma ko cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi azhar da la'asar da magriba da isha a muhassab, ya nuna mana lokacin jifa bayan zawali ne, kafin, wata ana nufin jifan sauran ranaku uku banda ranar farko, bayan zawali ne kafin sallan azhar shine ainihin lokacin jifa. Amma kowane lokaci mutum ya ta kama masa yayi babu laifi, babu laifi, musamman idan ya zama saboda cikowa an gaggauta an yi da sassafe, to babu laifi. Wasu ma suna ganin ko kafin alfijir ɗin ma aka yi babu laifi idan ya zama akwai lalura, amma dai wannan kauli ne mai rauni in ba ga masu laluran da mai ƙarfi da ya tilasta musu yin hakan ba, kamar mata da masu rauni da sauransu. Amma idan mutum ya jinkirta zuwa bayan faɗawar rana, to a wajen malaman malikiya ya fita daga lokacin jifa, ya shiga lokacin hazr. Saboda haka idan har ya jifa a wannan lokacin sai ya yi yanka, yanka ya hau kansa. تابعه الليث أن أنس بن مالك رضي الله عنه حدثه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Da aka sani dai ya wato ya ruwaice shi daga Khalid, daga Sa'id, daga Qatada, daga Anas ibn Malik, yace anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma Qatada yayi tasrihi da sama'i daga Anas, ga yana anna Anas ibn Malik haddatha, kamar yadda yake a hadisin farko din. Wato dai ya bashi labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zauna a Muhassab na wannan lokacin har zuwa bayan sallar Isha, sannan ya shiga yayi tawaful ifada, yayi tawafi a Makka, a tawaful wada' afwan. Wallahu a'lam. Babun idza hadat almar'atu ba'da ma afadat.
Wato wannan babin yana magana akan mace, to amma yana da tsawo, ina ganin za mu bari saboda akwai maganganu da yawa da suke cikin ranmu duka. So za mu bari insha Allah, in Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya, sai mu ci gaba. Amma dai yana magana akan mace, watan haiba ya same ta bayan ta riga ta yi tsawaful ifada. Kamar yadda muka faɗi, tsawaful ifada in aka riga aka yi shi an gama aikin hajji. Sauran tsawaful wada da ya rage, shi wannan sunna ne a wajen malaman Malikiya. Wajen malaman Shafi'iyya farilla ne. To amma kamar yadda muka ce, matsala ce ta saɓani. Kuma mun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wa Sayyidatuna Safiya bintu Huyay umarni da ta tashi ta tafi duk da bata yi wannan tawaful wada din ba, da kuma saɓanin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas da yayi da su Zaid ibn Thabit, Allah ya ƙara musu yarda. Da sun saba da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas a cikin wannan matsala, amma da suka je suka tambaya, suka tambayi matan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu umarni da su tafi din, daga baya suka zo suka jinjina wa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas cewa lallai yana da ƙarin fiqhu akan abin da suka yi da shi, wato ya san wani ƙarin ilimi akan ilimin su. Bayan sun je sun tambayi Sayyidatuna Ummu Sulaim, kamar yadda za mu gani a hadisan da za su zo a gaba insha Allah. Za mu bari mu karanta in Allah ya da, kamar yadda na ce, a sati mai zuwa. Allah ya taimake mu. Wato maganan da nake so in yi, halin da al'ummar musulmi ta sami kanta, ko muka sami kanmu, ko duniya ma dai ta sami kanta a ciki a wannan kwanakin na wannan tashin hankali na yaƙin da aka ɗaura shi akan al'ummar musulmi. Wajibinmu, dan na ga mutane sun maida yaƙin da yawa kaman wani abu kawai na fudul, kaman wani abu. Na'am, in an yi farin ciki, an yi murna, an ji labari mai daɗi, abin so ne, amma abin da ya fi wannan muhimmanci shine addu'a. Shine addu'a, a tsananta addu'a ga musulunci da musulmai. Wannan bayyanannen abu ne a wanda baya buƙatan ko za ku ɗan yi haƙuri mu gama sai ku ci gaba. A bayyanannen abu ne cewan wato musulunci ake wa ake ƙoƙari sai an ga bayansa, Allah ba zai ba su iko ba. Yaƙi ne akan musulmai. Ba na son shiga cikin abubuwan da ake a da, ban san ko har yanzu ana irin wannan surutan wanda ba su da kan gado, na cewa ai wannan ɓarayin musulmai ne. Wannan yana daga cikin alama mafi girman alama na raunin al'umman musulmi. A raba su ta yanda har ana jiwa wani sashin jikinsu rauni, ba su jin su raunin, suna jin ba su ake yi wa ba. A ukiltu yawma ukila thawrul abyad go, to babu, yana daga cikin mafi girman fitina a cikin al'umma, al'umma ta kai zuwa ga wannan matsayi. Aƙalla ai ya ishe kama dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka ɗauka ma wannan mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa waɗansu mutane da Allah ya ware, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware, ya ce su za su wato ɗaukaki addini idan sauran musulmin duniya duka suka juya baya, su waɗannan mutanen za su tsaya tare da addinin Allah. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna Salman al-Farisi ya ce haza wa ikhwanuhu. Yace aka tambaya a ayan ƙarshe na suratu Muhammad, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw Yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Su wane ne waɗannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ne, wannan shi da ƴan uwansa. Wannan Salmanul Farisi ɗin nan, mutumin Iran ɗin nan, shi da ƴan uwansa. Da addini yana surayya ne, da sai sun je sun ɗauko shi, sun isa zuwa gare shi saboda kishin su da addini. Su Allah yake nufi da wa'in tatawallaw. Allah ya kare mu daga tawalli. Saboda haka ƴan uwa, wallahi wajibi ne a mu taya wannan ƴan uwa namu. Mafi ƙarancin abin da za mu yi musu kenan, mu taya su da addu'a, addu'a na gaskiya. Suna cikin mihna mai girma. A Amerika da ‘yan barandanta, mun sani ba wai wani ɓoyayyen abu ba ne. Ni ba na cikin wanda suka yi irin damu yawaita magana a cikin abubuwa, wato ina da yawan hukunci wa mutum da abin da ya bayyana. To amma wannan ba ɓoyayye ba ne ga kowa, cewa as-salibiyya al-haqud da al-suhyuniya, domin kamar yadda kullum muke faɗi, addinin musulunci fa baya faɗa da wani addini. Addinin musulunci baya faɗa da Christianity, addinin musulunci baya faɗa da Yahudanci, addinin musulunci yana faɗa da Zionism, addinin musulunci yana faɗa da aƙida ga nan ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari, wato yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake kare haƙƙin Bayahude akan al'umman musulmi, ‘ya'yan Ubaire, ko kisan Zaid ibn Samin da ‘ya'yan Ubaire. Allah subhanahu wa ta'ala ayoyi ya sauke da yawa Alƙur'ani yana kare haƙƙin Bayahude, yana kare shi, yana kiran musulmi sunaye masu girma saboda sun cuci Bayahudi. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima. Haka zuwa ƙarshen ayoyin. Dan haka addinin musulunci bayyananne ne cikin waɗannan. Ina mamakin yanda wato irin maddar da waɗannan mutanen suka karanta ya shawwaha masu ƙwaƙwalwa, suka kasa gane menene addinin musulunci. Ba su da manufa. Isra'ila an shuka ta ne a wannan wajen, bayyanannen ajanda ne da ba wani mai hankalin da zai ɓuyan masa, domin yaƙi da addinin musulunci a matsayinsa na hazara. Saboda haka wai kar ka ɗauka wanda suke kaiwa Isra'ilan jiki suna nuna mata ƙawanta da abuta cikin al'ummar musulmi, kar ka ɗauka za su tsira ne. Hanya ɗaya za su bi su tsira, shine su fita daga addinin su tsaya a sunansa kawai. Amma a duka ibada da al'ada da ɗabi'u da komai su ɗauki na maƙiyan musulunci ɗin. Amma matuƙan shine hatta ta tabi'a millatahum. Matuƙan ba za a yi wannan ba, to ba za su taɓa yadda. Saboda haka ni mu yanzu ba mu isa wai mu ce wai muna kira ga ƙasashe ko kaza, sautin mu ba inda zai wuce daga cikin masallacin nan. Dan haka mu dai akan kanmu, me ƙasashe suke ciki, ya suke ciki, ya rage nasu. Amma dai wannan al'umman, ni da kai, me za mu iya masu? To za mu iya taya su da addu'a, domin suna cikin mihna mai girma. Yaƙi ne da Amerika da duk abin da take da shi, Allah Ubangiji ya karya ta. Wato muka ce Allah ya karya ta, muna nufin Allah ya karya wannan siyasar, wannan tsarin tunanin. Ba ruwanmu da mutanen Amerika, mutanen Amerika da mutanen kirki da yawa a cikinsu, da nagartattu cikin mabiya dukkan addininsu. Muna maganan tsarin na zalunci, na kama karya, wanda matukan za a yi musulunci ba za su yadda ba. Abin da ake ce sira'ul hadarat shine safir yake faruwa. Kuma hadarar da ba su yarda da ita ba ita ce hadarar da ta masu ƙalubale, wacce ba ta bibiyar su. To kuma a wannan irin duniyar da muke ciki, wanda ni da kai har idan da za mu kalli juna Amerika ta ara mana. Na san an fahimci abin da nake nufi. Wato, Ba mu da kowane irin, ta riga ta gama ƙarar da tsakatinmu, ba mu da kowane irin tsaka. Ɗazu nake karantawa wani fajiri wanda yake ana ji da shi a duniyar technology da arziki a duniya, da wato yana nufin kuɗi. Yana maganan ya buɗe tauraron shi na Starlink ga mutanen Iran, saboda gwamnatin Iran ta sauke intanet a ƙasan. To shi ya buɗe nashi, ya saki. Ma'ana ina so in ce yaƙin ba wai da makami kaɗai ake yi ba, da duk abin da ake da shi. Ma duk abin da suke da shi na technology suna amfani da shi wajen sai sun ga sun danne musulunci da musulmi. Har yanda za ka yi ka ji me ake ciki kai ma, sai sun karɓi kuɗi a jikinka, sai sun amfana da kai, za ka iya sanin me duniyar take ciki. Ko wato dai an fi ƙarfinmu da yawa. Wallahi ba mu da abin da za mu yi sai komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da roƙon Allah. Dama shine addu'an wato wanda yake ba ya da iko, ba ya da dabara, ba ya da tsimi, ba ya da dabara. Allah subhanahu wa ta'ala yana jin wannan addu'a. Kar mu shagala da rigingimu tsakaninmu na irin wannan shirmen rigingimun da ake yi tsakanin al'ummar musulmi da junansu kan ya kamata ma a taimaki, astaghfirullah. To ko dai a babin gulibatul rum, in ma a kaddara mafi munin kaddarawa, ko a babin gulibatul rum, ai ya kamata. Balle wannan, duk wanda idon shi bai ganin masa cewa yaƙi ne da musulunci da hadarar musulunci ba. To gaskiya idansa baya gani ne, idansa baya gani ne. Sai mu mashi fatan Allah Ubangiji ya warkar da shi, Allah ya warkar da shi. Don haka yan uwa, na ga wani clip, tabarakallah, na wani ɗaya daga cikin yan uwa malamai da mutumin Potiskum. Ya yi bayanin da ba ni da ƙari akan bayaninsa akan wannan matsalan na wato musulmai tsakaninsu da juna, a yi ta yaɗa maganganu marasu ma'ana cewa wannan aƙidansu daban kaza da maganganu dai wanda yake ban san raya su don ba amfani kwata-kwata. Abin da ke gabanmu shine a gabanmu. Kuma yanda na ga mutane an fi damuwa da ɗauko labarai, an kai hari nan, an kai hari nan, wannan ba a ce kar kai murna in an kai hari abu, amma kar mu manta cewa duka waɗannan abubuwan Allah duk da yes, wato duka waɗannan abubuwan ba mamaki akwai propaganda da yawa a tattare da su, ba mamaki a duka ɓangarori, ba mamaki. So abin da ya fi muhimmanci shine ka taya al'umman musulmi addu'a, ka taya mutanen Iran addu'a a wannan halin da suke ciki, kai addu'a ga wanda suka rasa rayukansu, kuma Allah Ubangiji ya ba su nasara. Allah ya ba su nasara ta hanyar da ya sani. Allah ya ƙarfafe su, ya taimake su, shine masanin yanda zai ƙarfafe su, ya taimake su. Amma yaƙi ba abin so ba ne, fitina ne. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Ba ƙaramin abu ba ne. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya ɗauke mana wannan fitinan, kuma Allah subhanahu wataala ya sa dalili ne na fara karyewan wannan tsarin na zalunci da aka gina duniya a kai. Allah mai iko ne. Duk yadda muke ganin ƙarfinsu a zahiri, su ba komai ba ne an jingina su da ƙarfin Allah subhanahu wataala, a gefen ƙarfin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala mai iko ne ya karya su ta inda ba a zato. Dama kuma Allah subhanahu wataala ya fi yin mabayi ta inda ba su zato, dan da kullum ta inda suke zato ake da sai su ɗauka sashin dabaran su. To Allah subhanahu wataala mai iko ne ya karya su. Allah subhanahu wataala mai iko ne ya wato gama su da junansu, ya halakar da su, mu kuma ya fitar da mu daga cikinsu, muna masu tsira. Allah Ubangiji ya yi mana wannan. Kuma dai gwargwado cikin labaran da muke gani, akwai alaman ƙasashen musuluncin a zahiri, akwai alaman ƙasashen musulmin, dan ƙasashen musulunci sun yi ƙaranci, akwai su suna da ƙaranci, to ƙasashen musulmi akwai alaman ɗan shaja'a ɗan kaɗan daga wajensu, komin ƙanƙantansa dai Allah ya ƙara yawaita shi, ya sa mu farka daga bacci mai zurfi da muke yi. Ba magana muke yi na fitowa abin da ke gabanmu, wato tsakaninmu da wannan duniyar ta zalunci da kuma yanda muka biye mata, muka zama bayinsu, wato cikin komai rayuwanmu ta ta'allaka da su. Muna buƙatan komawa cikin wa'ayi ɗinmu ne. Wato daga shekaran jiya zuwa, kila yana cikin hikimar Allah subhanahu wataala da ba mu yi karatu jiya ba, dan ina cikin damuwan da kila ina zo karatun ma ba zan iya ba, zan ta magana ne kawai. Amma daga cikin abin da na fahimta, kila yana cikin hikiman addinin musulunci na hana musulmai ta'allaka da duniya. Wato abin da nake nufi, wato zuhudu, gujewa duniya, domin mafi yawan abin da ake tsoron rasawa sai ka ga abubuwan duniya ne. Abubuwan duniya ne. To, kuma sannan wannan abubuwan duniyan mun ta'allaka, mun dogara da mutanen nan, dogaran da shine abin da nake nufi da gani ma sai yadda suke so zaka gani. Dogaran da in ka kalli kanka tun daga tsakiyan kanka har tsakiyan tafin kafanka, sai ka ga komai da komai naka a hannunsu yake. Komai da komai naka da su ka dogara. In ka ɗauki har tasbahan da kake zikiri da shi, in ba a hankali ba su suka sana'anta maka duk abin da kake amfani da shi a ciki. Har littafin da kake karantawa na addinin su suka sana'anta, wato komai da komai naka, technology gaba ɗaya. To muna buƙatan komawa zuwa wa'ayi ɗinmu, mu canza falsafar rayuwarmu gaba ɗaya, mu gina rayuwarmu ko yaya gwargwado akan dogara da kai, ba bibiyan. Duk da wannan maganar tawa kamar tana kama da mafarki a wajenmu saboda nisan mu cikin nitsewa. In ana faɗa mutum wannan maganar zai rasa ta ina zai fara, musamman kuma abu ne da yake da alaƙa da ƙila gwamnatoci da ba a hannunmu suke ba. To amma gwargwadon abin da yake hannunmu ɗin, gwargwadon mu tarbiyyanci kanmu, a daina dilalar da miyau ga technologyn ƙarya da za ka iya rayuwa ba shi na Amerika. Duk abin da kana da badil ɗin shi, ko yaya badil ɗin yake, ka zaɓi badil ɗin, ka ƙyale masu nasu. Sai mun koyi wannan, mun koyi komawa mu gina rayuwarmu daga kawunanmu. Muna da aiki mai yawa, amma lallai maƙiyan musulunci ne a matsayinsa na hadara, wato civilization suke kira, amma dai su addinin ne suke yaƙi da shi, wato tsarin rayuwar musulunci. To lallai da gaske suna yaƙi da shi, da gaske, kuma wannan abu ne wanda ba za su ɓoye ba, ba za su daina ba ga dukkan alamu. Kamar yadda na ce, dama ƙasar Isra'ila gaba ɗaya an kafa ta don wannan ne. Duk wanda yake kallon saɓanin haka yaudaran kansa kawai yake yi. Duk wanda yake waigawa yana kallon wani waje daban, yana ɓata lokacinsa ne. Abin da aka kafa ta kenan da shi domin a yaƙi al'umman musulmi ko addinin musulmi da dukkan sunan da zaka bashi. Allah Ubangiji ya gyara mana. Amma lallai duniya yanzu ta shiga wani tsaur mai ban tsoro, ko da yake labaran da muke ji, ni ban da ma'aunin da zan fayyace gaskiya da rashin gaskiya, amma ga dukkan alamu Allah subhanahu wataala ya sa ya taimaki ƙasan Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ta yi wa wato American da ƙawayenta ba zato. Abin da suka zace ta, sun same ta fiye da haka a cikin shiri.
To amma duk ba wannan tahlilat ɗin da ni ban da ma'alan da zan yi shi ne a gaban mu ba. Abin da yake gaban mu shine addu'a. Addu'a, tsananta addu'a, kar mu ɗauki wannan abin ƙaramin abu. Kuma wallahi wallahi ni da kai ba mu nesa da wannan yaƙin da ake wa Iran. In kana ganin kaman kana nan kana zaune lafiya, wallahi ba mu nesa. Balle ma arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya da kake ganin ta ɗin nan, to tana cikin wuraren da ake ganin a haka a raunin nan namu muna cikin wuraren da ake ganin cewan ya kamata a hana musu kuni mu. Saboda ƙila akwai wani daraja na ƙin habarar tasu, ƙin biye musu da biye wa sarransu. Shi yasa zaka ji abubuwa da yawa ko har shugabannin su riƙa nuna wai wasu abubuwa dai wanda ba lokacin tsayawa da tafasil ɗinsu. Don haka ala kulli halin, idan muka ci gaba da zura ido a irin wannan abin ko muna jin bai shafe mu ba, to lallai babu shakka za a ci gaba da gamawa da al'umman musulmi ɗaya bayan ɗaya. Duk wani wanda yake da yatsan da zai nuna ya ce bai yadda ba, ko yake da sandan da zai duka, to sai an karya sandan, an karya yatsan, sannan a ci gaba da ɗauke mu wani bayan wani. Don haka gaskiya a wallahi yanayi ne mai matuƙan ban tsoro da yake buƙatar tsananta addu'a ƙwarai da gaske ga musulunci. Idan ma kana ganin cewa okay ai kaza kaza, to shikenan kai addu'a Allah ya ɗaura gaskiya akan ƙarya, Allah ya ɗaura adalci akan zalunci, Allah ya taimaki wanda suke kan gaskiya. Idan har kana jin cewa yi wa Iran addu'a kaman ƙarfafan wata aƙida ce, to yi wa gaskiya da adalci addu'a. Kuma a tsananta wannan addu'an, a gaskata shi, yafi muhimmanci kan bibiyan labarai. Kana kan wannan ka ji me ake ciki can, me ake ciki can. Ƙarar da lokacin cikin addu'a shine muhimmi. Mu ƙarar da lokaci cikin tsananta addu'a, mu gaskata nufin Allah subhanahu wataala da wannan addu'an. Allah subhanahu wataala ya ƙarfafi musulunci akan kafirci, amma yanayi ne mai wahala ƙwarai da gaske. Allah ya gyara mana. Allah ya gyara mana. Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Muna muka barka da zuwa. Allah ya karɓi ibada, Allah ya sa an dace.
Amin ya rabbi. Amin.
Kuma magana ta farko da na so in yi, kusan in ce ka ba da ansa ta yanzu yanzun nan. Don na so in ce maka ka taimaka ka ba mu irin sigar addu'ar da ya kamata mu yi domin ta samu shiga da gaggawa. To kuma kamar ka riga ka faɗi ta yanzu, cewa Allah ya ɗora gaskiya akan marasa gaskiya, Allah ya taimaki musulunci da musulmai. To alhamdulillah, Allah saka da alheri.
Eh, wannan kuma akwai wanda kuma za a bayar an keɓe.
Allah saka da alheri.
Muna yara a yanda muka sani shine irin wannan in ya faru, yadda aka tarbiyyance mu.
Na'am.
A kaifiyat shekunanmu suke warewa a zawuyoyi, a zauna ba dare ba rana.
Haka.
A yi ta aiki. Ana sadaka, ana dafa abinci, ana sadaka, ana yanka, ana sadaka, ana addu'a. A yi ta saukan Alƙur'ani, ana addu'o'i. Mu duka haka muka taso. Abu yana faruwa a wata ƙasa, kuna nan kuna ta su maƙiyan naka. Ko duk in ka shiga Facebook, sai wani mai taimakon Isra'ila akan ƙasar musulunci ya sami kuɗi da kai.
Ƙwarai kuwa.
Duk click ɗaya, duk shiga ɗaya, sai wani ya amfana ya sami kuɗi da kai, wanda kuɗin nan wani sashen shi ƙila sai an yaƙi musulunci da shi. Dan abin da yake bayyana kenan a zahiri yanzu. Ko?
Sosai.
Duk da wannan ba yana nufin cewa mu hijirci social media gaba ɗaya ba ne, amma mu san yaushe za mu shiga kuma me za mu yi, mu kyautata amfana da shi, mu kyautata amfani da shi, shi kanshi, kar a maida mu wato ala daga cikin alat ɗin da kawai za a sakhara mu don waɗannan buƙatun nasu. Allah ya kare mu.
Allahumma amin. Na biyu, Maganar aikin haji. Wato akwai abin da ya faru da ni kaina yau shekara 32. Allah cikin ikonsa ban taɓa tambaya a kai ba.
Allahu akbar.
Sai yau.
Allahu akbar.
Wato lokacin da muka zo ɗawafi na aikin hajji.
Na'am.
Mun to daga Mina. Saboda shauƙi da ya ɗebe ni, kafin dai mu taho na karanta, na zauna an bani lecture, har rikodin na yi, duk ina saurare, amma wallahi ina shiga haramin, ina ganin Ka'aba sai na ruɗe. Sai da na gama ɗawafin sannan na tuna ai ba ma haka ake ɗawafin ba. Saboda inda ake ɗaukar niyya ba nan na je na ɗauki niyya ba. Ni ina ganin ta kawai sai na kama ɗawafi. To, abin da yasa na ce ban tambaya kai ba, amma ni na ƙudura a zuciyata ban sani ba cewan hajji na ɗawafi na bai ba. Amma Allah da ikonsa ya bani dama na sake wata hajjin. Wannan abin da ya faru da ni, ɗawafin nawa ya yiwu ko bai yiwu ba, akramakallahu?
To, da yake kai da kanka ka ce bai yi ba, amma ni da ni ne zan fara tambayan ka daga ina ka fara, ka tabbatar ka yi shauƙi bakwai daga daidai inda ka fara, an sami cikakken bakwai, an ƙara akan bakwan, ka kai misali saitin inda ake fara, da zan maka wasu tambaya, amma tunda ka ce ka yadda kai baka yi ba, to ai yin wata hajji ba za ta yi jabrin wancan hajjin ba.
Na'am.
Yin wata hajji ba zai jabrin wancan hajjin ba, don duk hajjin da zaka zo kai daga baya sunan shi nafila. Sai ka gyara wannan ɗawafin. Saboda haka yanzu duk ran da ka sami dama ka koma sai ka gyara wannan ɗawafin, ka yi ɗawafi daidai.
Ya koma dai kawai.
Eh, dama shine ya koma ka gyara wannan ɗawafin kuma kai hadaya, kai yanka, saboda abubuwan da ka yi na mukhalafa ba tare da misali ka zo wa iyali, ka fita daga ihrami, ka yi kaza, ka yi kaza ba tare da ka yi ɗawafi daidai ba. Saboda haka sai ka koma ka yi ɗawaful ifada daidai, sannan kuma sai ka yanka ɗin.
Na'am.
Eh, wannan shine abin da ya wajaba. Amma tunda kai ka ce ba ka yi daidai ba, amma da ka bar ni, shi kuma ba za ka ce a'a tunda na yi abubuwa da yawa kowanne sai ne masa yanka, a'a. Duka gaba ɗayan su za ka yi musu yanka ɗaya, shikenan. Allah ya karɓa. Amma dai wannan ɗawafin sai ka gyara shi.
Akramakallah, abin da ke nufi shine da na kasance na fahimci haka.
Eh.
Baɗi na koma sai na sake yin, sai na yi daidai a lokacin.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول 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 الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال محمود الذي
Na'am, akramakallah.
Na'am, to kaji.
Ka ce faɗi da ka koma?
Eh, da baɗi na koma sai na ɗauki niyya ta daidai na sabunta ɗawafi na kan cewa na yi gyaran wancan.
Ko ɗawafi kaɗai ka sabanta, ba hajji ka sake gaba ɗaya ba?
Wannan niyyar da A'a.
A to ai
Na yi hajjin, amma kuma dai ɗawafin na yi reference da wancan ne na previous one.
A'a. To ai in ka zo hajji, akan wallah ɗawafi ne fa akan ka.
Akan. Na'am.
In kai wata hajji har da ɗawafi a cikinta, har yanzu baka yi wancan ɗawafi ba, sai ka yi ɗawaful ifada.
Na'am.
Ka sake shi shi kan shi, ka biya kenan.
Na'am.
Ko?
Na'am.
To sannan ka yi kuma yanka.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na gane.
In ka zo baɗi sai ka yi hajji cikakke, amma ka ce tunda na bara bai yi ba. A'a, ɗawaful ifada ake bin ka, ba hajji cikakke ba.
Na'am.
An fahimta?
Na fahimta.
Saboda haka akramakallah, yanzu dai har yanzu ana bin ka ɗawafi.
Na'am.
Bayan shekara 35 sai ka je ka yi ɗawafi, ka yi hadaya.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi.
Insha Allah, Allah bani ikon koma.
Amin, insha Allah, insha Allah.
Akwai observation finally. Finally. A zan yi wani.
Eh, a'a, a'a. In ya so yayi ibada ta nafila, hajji ta nafila, ba komai. Eh, sai ya biya wannan ɗawafi. Eh, ko umra sai ya yi, shikenan.
Na'am? Me ce?
Bayan shi in ka so sai ka yi kowace ibada kuma.
Oh, to.
Eh, amma dai wannan ɗawafin za a biya shi.
Insha Allah.
Haka ne, haka ne, haka ne. Eh, sannan yayi komi zai yi, gaskiya ne. Daidai ka faɗa 100%. Niyya ne zai bambanta, haka ne. Na. Game da mene? Badil? Ban gane badil ba. Oh, kamar fidiya? Oh, da muka ce bada'ir. Na gane. Wallahi, wallahi. Haka ne. To ai yanzu misali wannan magana da kake, kila ni ma ba ni da cikakken amsa akan wannan abin. Amma abin da zan bamu misali mafi sauƙi shine ka ɗauki al'umma irin al'umman Malaysia da yanda suka iya ƙoƙarin samar da badil na tattalin arziki a cikin wannan. Ka ɗauki al'umma irin al'umman Japan da China da yanda suka koma zuwa ga suka ƙyale tsarin yamma, suka koma suka samar da nasu tsarin, suka gina akan su gwargwadon saƙafansu da cultures ɗinsu da tarihinsu da sauransu, suka gina al'ummansu akan wannan. Yanzu haka a nan Afirka akwai ƙasashe da a siyasance su ma sun fara tunani ta wannan nahiyar. Mu dawo daga rakiyan Bature cikin duk abin da ya zo da shi, mu koma tsarinmu, mu duba turath ɗinmu, mu duba abin da ya dace da mu. Ba fa duk abin da Bature ya zo da shi ne ya dace da mu ba. Shi ya yi abubuwan nan yadda suka dace da shi ne da kuma yadda zai ci gaba da mu kuma bautar da mu. Ko? To mu koma mu duba abin da ya dace da mu. Yanzu ka duba ƙasarmu, sai an magana shekara ɗaya biyu a ce ƙasa ta ƙone, ba noma kaza, bayan mun yi amfani da takin da ya mana. Ƙila mun ƙona ƙasashen namu. Akwai abubuwa da yawa da mun riƙe su a yanda suke. Ba na ce kar mu ɗauki technology da abin da zamani ya zo da shi ba ne, amma mu ɗauki alkhairin da ke cikin shi, mu bar cutan da ke tattare da shi. Wannan aiki ne mai yawa, ba magana ce wacce kawai za a yi ta kawai kawai, ba magana ce mai sauƙi ba. Amma daga cikin misali abin da muke buƙata shine har manhajinmu na karatu, har manhajinmu, yaya manhajanmu na ilmantarwa yake. Wannan karatun da muke ta zuwa, muke ta tura yara, ba lokaci ne ba zan iya magana mai tsawo ba, kuma damuwan da nake ciki zai hana in iya sakin jiki in yi magana da kyau. Amma shi kanshi wannan bokon da muke ta takama da shi muna ta yi ba kan gado.
Ba fa wai yana nufin shine tsarin rayuwan da ya fi dacewa da mu ba dole. Abin da nake nufi, tsarin da muke yi, mu gina yara daga haihuwa shekara kaza mu ɗauke shi mu kai shi primary ma yanzu akwai pre-primary ko pre-basic. A yi shekara kaza pre-basic, a je shekara kaza a yi primary, a je shekara kaza a yi secondary, a je shekara kaza a yi university. Ko a fito ba a iya komai ba, ba a iya komai ba, a zauna a layi ana jiran yanda za a yi a rayu. Bayan an ƙarar da shekara 20 ko 10 ana koyon maganganu, don ba abin da aka iya a aikace, ana koyon theories ne kawai da wasu abubuwa wanda ba dole su ne suka fi dacewa da tsarinmu da ginin al'ummarmu ba. Ƙila da a wannan lokacin da aka ƙarar ana wannan, da wasu ayyuka aka koya a aikace, ƙila da an fi amfanan kai, an fi amfanan ƙasa. Wannan duk abin da muke ƙarar da lokaci mu shekara 10 muna koyon sa a boko, a gaskiyar magana abu ne da za a iya yin shi fa a shekara 3, 4, 5. Wannan ɓata lokacin da ake shi, Bature ya tsara ne da abin da zai dace da shi, saboda yaya yake buƙatan alƙuwal amila, ya yake buƙatan shi kanshi kai kanka. Ba a son ɗan shekara 23 ya zo yana gasa da ɗan shekara 17 a wajen neman aikin yi. To bari a ɗan riƙe wannan kan su gama makaranta su fara aiki, sai waɗannan su biyo su. Har tsarin tarbiyya. Kai kuma baka da wannan ma'aikatun da zai iya consuming waɗannan kuwal amilan gaba ɗaya. An je an yi polytechnics, an yi colleges, an yi kaza, ka je an karanta College of Education, amma an gama an yi NCE ko an yi degree, an fito ba inda za a je a koyar da wannan education. An je polytechnics an yi karatu, ba inda za a je a aikata wannan sana'a. Maganar tana da tsawo, tana da tsawo. Wato ba dole shi ya fi dacewa da tsarinmu ba. Ƙila da mun lura da yawanmu da yanayinmu, irin arzikinmu da sauransu, mun mai da hankali ba mutane basic irin abin da ake yi na ɗan koyon sana'a, technical schools ake ce musu ko menene, mutum ya je ya ɗan sami technical college ɗin nan shekara 2, 3 ya ɗan koyi sana'a, a kai shi masana'anta ya fara aiki. Ɗaiɗaiku su je jami'a don ci gaba da nazari, ɗaiɗaiku daga cikin al'umma su je su jami'a don su ci gaba da mana research, saura kuma kowa a sa shi wajen da ya dace da shi. Kila da ya fi mana amfani. Maganar tana da tsawo wannan, kuma lokacin sallah ya riga ya yi. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu iya ginawa a nan. Ba na ce ina da solution, na faɗa ni ma ba ina da solution ba ne, kuma ni ma ba na bambanta da kusan kowa ba ne a cikin yanda muke rayuwa, amma dai muna buƙatar komawa zuwa wa'ayi ɗinmu, mu koma cikin hankulanmu, mu daina bibiyan dilalar da yawu ga tsare-tsaren Turawa, don mun sun riga sun ɗaure mu tun daga tsakiyar kanmu har tsakiyar ƙafafunmu cikin chains ɗinsu, suna jan mu yanda suke so. To sai mun warware wannan chain ɗin, mun dawo mun rayu. In muna so wa Musulunci izza, in muna son Musulunci ya sami izza, sai mun fita daga wannan chains ɗin nasu. Shi kuma process ne mai tsawo, ba magana ce ta rana ɗaya ko biyu ko uku ba, aiki ne na generations, amma dai mu fara abin da za mu iya. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Allah ya taimaki Musulunci akan kafirci. Allah ya taimaki al'umman musulmi. Wannan fitina, Allah Ubangiji ya sa ɗan bane na karyewan zaluncin Amerika da ‘yar uwarta Isra'ila da jaririyarta ‘yarta Isra'ila. Allah ya sa dalili ne na fara karyewansu a duniya. Allah mai iko ne akan haka. Ba mun san tsarkin bakinmu ma bai kai mu roƙi Allah ya amsa ba, amma in ba mu roƙe shi ba ya za mu yi? Ba mu da wanda za mu roƙa in ba shi ba. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah yi mana abin da ba za mu iya ba. Allah yi mana abin da ba za mu iya ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.